Alamomin shafar shaiɗanu a jikin mutum. Na farko, ka zama ba ka son shiga cikin mutane kwata-kwata. Ka zama shiru-shiru, ka samu ka ringa keɓewa kai kai kaɗai. Na biyu, yawan mafarki ba gaira ba dalili. Kullum ka kwanta za ka ringa mafarkin ruwa kana gudu, ko taron abin da ya shafi mutane, ko kuma mafarkin macizai da mugayen abubuwa. Abu na uku, ka dinga fama da matsalar yawan ciwon kai. Ko da yaushe ciwon kai, ka je asibiti an ce ba komai, an gwada an baka magani bai warke ba. Abu na huɗu, matsaloli na yawan ɓacin rai. Haka nan ranka sai ka ji ya ɓaci, haka nan ka ji zuciyarka tana raya maka, har zuciyarka tana raya maka dama na yi kaza, dama ya yi kaza, ko ma in je in kashe wane. To wannan ka tashi da addu'a ɗan uwa, ki tashi da addu'a ki nemi magani. A matsayin ki na mace, in kina jin wannan alamomi, yawan abin da ya shafi faɗuwar gaba, ba kya son mai gidanki ya shigo gida ba tare da yana jin kina jin ƙarar babur ɗinsa ko kina jin wani abu da ya danganci haka, gabanki zai faɗi. Yana waje kina sha'awar a ce ga mai gida ya dawo, to yana shigowa ko yana daukowa unguwan ma za ki ji gabanki yana ras ras. Ke ma ki tashi ki nemi magani domin samun waraka daga abin da yake damu. Akwai haɗaɗɗen magani na abin da ya shafi matsalar shaidanu iska, wanda in Allah da in dai aka yi amfani da shi za a warke kuma ana samun biyan buƙata. Kana buƙata ka tuntuɓe mu ta wannan lambar waya 08067989338.